Babbar Kotun Jihar Kano ta dakatar da lauyoyi daga tattaunawa da 'yan jarida a shari'ar rikicin masarautun Kano da ke gudana. Mai Shari'a Amina Adamu Aliyu ce ta ba da umarnin a yayin zaman kotu na yau Alhamis. "Ina ba da umarni ga lauyoyi da kada su tattauna da 'yan jarida kafin da bayan hukuncin da zan yi kan buƙatar dakatar da sauraron ƙarar, har zuwa yanke hukuncin kotun ɗaukaka ƙara." Masu ƙarar a shari'ar su ne Attorney General na Jihar Kano da kuma Shugaban Majalisar Dokoki ta hanyar lauyansu Barista Isa Wangida. Masu ƙarar na neman kotu ta dakatar da Aminu Ado Bayero da sauran sarakunan da aka cire daga ayyana kansu a matsayin sarakuna. Kotun dai ta tafi hutu na sa'o'i domin yanke hukunci kan buƙatar dakatar da shari'ar. A ɗaya gefen kuma, Abdul Muhammad da wani lauyan Mai Martaba Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero a rikicin masarautun Kano da ake ci gaba da yi, sun janye shari'ar da suke yi a gaban babbar kotun jihar. Waɗanda suka shigar da ƙara a kan lamarin sun haɗa da Babban Lauyan Jihar Kano, Shugaban Majalisar Dokokin Jihar Kano da Majalisar Dokokin Jihar Kano. Ta lauyoyinsu Ibrahim Isa Wangida. Sun shigar da ƙara a ranar 27 ga watan Mayu suna neman kotu ta hana Aminu Ado Bayero da wasu sarakunan Bichi, Rano, Gaya da kuma Ƙaraye, gami da sauran sarakunan da aka tsige daga bayyana kansu a matsayin sarakai. Waɗanda ake ƙara su ne Alhaji Aminu Ado Bayero, Alhaji Nasiru Ado Bayero Sarkin Bichi, Dr. Ibrahim Abubakar na II Sarkin Ƙaraye, Alhaji Kabiru Muhammad Inuwa Sarkin Rano, da Alhaji Aliyu Ibrahim Sarkin Gaya. Sauran sun haɗa da Sufeto Janar na 'Yan Sanda, Daraktan Hukumar Tsaro ta Ƙasa, jami'an tsaro da Civil Defense da kuma sojojin Najeriya. A lokacin da aka fara sauraron ƙarar, Muhammad, lauyan Ado Bayero, ya shaidawa kotu cewa yana da takardar shaida mai ɗauke da kwanan watan 3 ga watan Yuni, mai ɗauke da sanarwar ɗaukaka ƙara da kuma buƙatar a dakatar da shari'ar. Ya buƙaci kotun ta ɗage ci gaba da sauraron ƙarar da kuma yanke hukunci a kotun ɗaukaka ƙara.